Alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawm al-liqa, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake dawo da mu domin ci gaba da karatun da muka fara, Qasasul Anbiya wal Mursalin, wanda yau muna 22 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 Hijiriya. An ba manta ba, mun gama mukaddima da muka fara a darussa na baya. Yanzu za mu shiga batu na annabawa da manzanni ko tarihinsu baki ɗaya, gwagwadon da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dama. In ba manta ba, a baya mun kawo cewa babanmu Annabi Adam shine farkon khalifa da Allah subhanahu wataala a bayan ƙasa, wanda yake miƙewa da umarnin Allah subhanahu wataala ya isar da saƙonsa ga bayin Allah, manufa 'ya'yan shi Annabi Adam din alayhi salatu wassalam, cikin ababen da Allah subhanahu wataala yake so na hukunce-hukunce da yadda za a kaɗaita shi subhanahu wata'ala. Sannan mun yi bayani har zuwa lokacin da Annabi Adam ko wani yanki na tarihinsa. Wasu malamai sun kawo cewa farkon annabawa bayan Annabi Adam shine Annabi Sheth alayhi salatu wassalam. Sun ce Annabi Adam alayhi salatu wassalam tsakaninsa da Annabi Sheth, manufa bambancin shekaru shekara 300 da wani abu, shekaru 300 da wani abu. Tunda Annabi Adam, in ba manta, bayan shekara dubu dubu a duniya. An gane ko? Kaga shekarun a baya an jima ana rayuwa, kuma shekara 1000 nan yayi su da ƙarfinsa. Kai yanzu shekara 80 ba, wannan kagan shi ɗan shekara 80 da ƙyar yake miƙewa. Amma shekaru 1000 a wajen mutanen baya nan da nan ne Allah yake kawo shi. Sabanin mu yanzu da za a ce kai shekara 1000, da ma mun roƙa ma Allah ya sa ba za ka yi ba, saboda shekaru 300 ba an kai, ina ji ya za ka dawo ne ba, ko juyawa sai an juya ka, motsi ma da ƙyar za ka dinga yi. Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu akan dugadugan mu. Yace malamai suka ce farkon annabin da Allah ya fara aikowa shine Annabi Shi. Har suka ambato wani abu lokacin mutuwa Annabi Adam alaihi salatu wassalam, cewa Annabi Adam lokacin da zai bar duniya, mala'iku sun sauko da likafani da nau'ika na turare na aljanna suka zo. Bayan ya rasu, ya ce ɗansa, ya yi wa ɗansa wasiya, Annabi Shi alaihi salatu wassalam, cewa shine zai ci gaba da jan ragama na al'umma, na annabta, na isar da saƙon Allah subhanahu wataala ga bayinsa. Suka ce a nan bayan Annabi Adam ya rasu, mala'iku su suka jagoranta wajen yi masa wanka da yi masa sallah. Sannan suka ce da Annabi Shi da ragowar ‘ya'yan Annabi Adam, kama haka za ku dinga yi wa mamatanku, amma bai tabbata ba. Waɗannan ya zuwa Isra'iliyat ne, ba mu da tabbas gaskiyarsa ko akasinsa. An gane ko? To sai wani yanki na shi tarihi na Annabi Shi ɗin, wanda shi ba malamai sun kakkawo wasu ababe wanda shi ma a tarihinsa za mu iya cewa babu wani abu da ya zo mana ingantacce, la a cikin ƙur'ani la a cikin sunna, sai dai ambatar da muka yi na hadisin baya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana Annabi Sheikh annabi ne na Allah subhanahu wataala. Da haka ba abin da ya tabbata na tarihinsa tabbatacce wanda za a ba da shi a ce Annabi Sheikh ya yi kaza, ya yi kaza da ababe makamantansu. Ina fata an gane. Da haka ba za mu shiga batu na Annabi Sheikh ba, banda ambatansa a matsayin shine farkon annabi bayan Annabi Adam alaihima assalatu wassalam. Wannan iyakacin abin da zan faɗa kenan a kansa. Kaka sake ka dinga aikata kamar yadda Wasu suke aikata abu bai tabbata ba, sai ta ba da labarin ƙarya, kamar wani mawaki wanda ba waƙarsa ba kiɗa ba komai da yake ba da labari akan yaƙi na Tabuka, ko waye arna sun waye, an zo an haɗu ana wane ne. Wannan duk ƙarya ne, ba abin da ya tabbata cikin ababen da yake ba da labari. Sai annabi na uku bayan annabi shi alayhi salatu wassalam shine annabi Idris. Shi ma malamai suka ce shi ma ɗa ne na annabi Adam alayhi salatu wassalam. Allah madaukakin sarki ya ce wadhkur fil kitabi Idris, ka ba da labari ka ambata wa mutananka batu na fil kitabi Idris, na littafin annabi Idris, ka ba su labarin wannan annabi, innahu kana siddiqan nabiyya, lalle ya kasance siddiqi ne, manufa cikin siddiqai masu gaskiya wanda Allah ya amince da su, nabiyan kuma ya kasance cikin annabawa na Allah. Yace wa rafa'nahu makanan aliyya, sannan mun ɗaukaka shi matsayi wanda ya kasance aliyya maɗaukaki, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka yi mi'raji da shi zuwa sama, da ya je sama ta huɗu ya gan shi, sai karanta wannan aya wa rafa'nahu makanan aliyya alaihi salatu wassalam. Da haka malamai suka ce annabi Idris alaihi salatu wassalam Allah ya yabe shi, ya siffanta shi da annabta da siddiqiyya, matsayi na Siddiq. Ya ce wannan ya suka ce wannan ya shi yabo da Allah subhanahu wataala ya yi masa. Sannan malamai suka ce shi wannan annabi Idris din, cikin abin da malaman tarihi suke ambata, yana ɗaya daga cikin wanda nasaba ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta haɗe zuwa kansa zuwa kan annabi Adam alaihi salatu wassalam. Amma a kawo nasaba da kan annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa Adnan shine abin da ya inganta. Da abin da sabanin haka wanda za ka kama tun da kan annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa kan annabi Adam bai inganta ba, bai inganta ba. Zuwa ga Adnan, kakansa Adnan, wanda Adnan din na yi ittifaki da ne na annabi Isma'il. Annabi Isma'il kuma an yi ijma'i cewa ɗa ne na Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Da haka iya nasabar inda ta kai kenan. Amma malamai sun ce nasaba annabi sallallahu alaihi wasallam tana kaiwa har ga annabi Idris, cewa ɗaya ne daga cikin kakanninsa. Malamai suka ce shi ne farkon annabi wanda aka ba annabta bayan annabi Adam da annabi Shit alaihi salatu wassalam. Shine manufa annabi na uku kenan ko? Ga cewa annabi Adam, annabi Shit, sai annabi Idris alaihi salatu wassalam. Muhammad ibn Ishaq, Allah ya gafarta masa, cikin manyan malamai na tarihi na sira, ya ambaci cewa annabi Idris, aminta Allah ya tabbata a gare shi, ne farkon wanda ya fara yin rubutu da alƙalami. Shine farkon wanda ya fara rubutu da me da alƙalami. Kafin sa ba a rubutu, amma shine farkon wanda ya fara. Yace shi ma ya riski wani yanki na rayuwar babansa annabi Adam, shi ma wajen shekaru da dama. Wasu malaman sun ce shekaru 300, shi wancan annabi shi sama da haka, wasu sun ce ƙasa da haka. Almuhim dai shi ma ya tarar da babansa wajen sun ce shekaru 300 da wai a 82. Kaga in kai ne da kakanka na nawa kenan? Na wajen bakwai in ba yi an yi lissafin daidai ba mamaki. An gane ko? To wanda malamai da dama suna ambata cewa shine wanda ya zo a hadisi na Muawiya dan Al-Hakam As-Sulami, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambace shi, yake lokacin da aka tambaye shi akan yin rubutu da ake irin zanen nan na ƙasa wanda ba na bokanci ba, na lissafin wata da makamantansu. Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innahu kana nabiyyun yakhuttu bihi.
Yace lalle wani annabi ya kasance yana yin wannan shi ma zanan ke lissafi. Faman wafaqa khattahu fadaka, duk wanda ya dace da wannan rubutun nasa ya dace. Wannan hadisin Imam Muslim ne ya rawaito shi a cikin sahih ɗinsa. Almuhim dai shine wanda ya fara rubutu kamar yadda malamai suke ambata. Wasu malaman tafsirin suna ambatarsa a cikin tafsiri na hukunce-hukunce, manufa tafsirul ahkam, suna cewa shine farkon wanda ya fara yin magana da rubutu, manufa a rubutu, a rubuta wasiƙa, a rubuta kaza, a rubuta haka, shine ya fara. Suna kiransa da wani suna Hamisul Haramisa, manufa malamin malamai ko mai rubutun masu rubutu, wanda suka kasance duk wanda zai rubutu abun koyi ne, ya yi koyi da wannan annabi na Allah, annabi Idris. Malamai sun ce ana yin ƙarya sosai a cikin tarihinsa, su ce ya yi kaza da wasu ababe wanda bai tabbata ba. Almuhim Allah ya ce wa rafa'nahu makanan aliyya, mun ɗaukaka shi matsayi wanda ya kasance aliyan, manufa wanda ya kasance na sama, matsayin da Allah subhanahu wataala ya bashi matsayi ne babba, kamar yadda muka kawo hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gan shi a Mi'raji, manufa lokacin da aka yi sama da shi a sama ta huɗu, ya karanta wannan aya. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim. Haka nan Ibn Jarir ya rawaito, Allah ya gafarta masa, da sanadinsa har zuwa ga Hilal dan Yasaf, yake cewa na tambayi Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhu, ya ce alhalin Ka'ab yana nan cikin sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Ka'ab al manufa ɗaya daga cikin Yahudawan da suka musulunta. Sai ce na ce da shi, me Allah yake nufi da faɗin sa wa rafa'nahu makanan aliyya, mun ɗaukaka shi matsayi maɗaukaki? Sai Ka'ab ya ce, shi Ka'ab kamar yadda muka faɗa da Yahude ne musulunta, to kuma malami ne cikin Yahudawa, da haka yana ba da wasu labarai wanda babu su a littafin Allah da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ya san su ne a littafin At-Taura. Sai Ka'ab ya ba da amsa ya ce, amma Idris, shi fa Idris, fa inna Allah auha ilayhi, Allah ya masa wahayi, ya ce inni arfa'u laka kulla yawmin mithla jami'i amali bani adam, ni kullun zan ɗaukaka ma aikinka da duk kai kyakkyawan aikinka, irin aikin 'yan adam na duniya gaba ɗaya, kai kaɗai zan ba wannan ladan. Yace la'allahu min ahli zamani, ya ce kai tabbas yana nufin mutanen zamaninsa, ba wai zamaninmu ba, saboda zamaninmu Allah ya ɗaukaka mu, amma ba ya ɗaukaka wannan al'umma. Yace fa uhibba an yazdada amalan, ya ce ina so ne ya ƙara aiki. Fatahu khalilun lahu min almala'ika, sai wani ba da ɗansa cikin mala'iku, wani masoyinsa cikin mala'iku. Kasa ana soyayya da mala'iku har da mutane ma, kamar da ake kiyayya da su. Ah, to ba ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama wani lokaci da Yahuda suka zo suka tambaye shi, suka ce da shi, me zaka ce akan kaza da kaza? Sai ba da amsa. Suka ce gaskiya ne. Sai yanzu mala'ika Jibril ya ba da amsa, ya gaya ma ka. Sai suka ce Jibril, hankalinsu ya tashi. Sai Annabi ya ce ƙwarai kuwa. Sai mu a cikin mala'iku ba ma san sa, mun tsane shi, mun fi san Mika'il, domin Jibril yana zuwa da azaba ne. Sai Allah ya saukar da aya, man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa Jibrila, zuwa ƙarshe. Kaga kenan wasu har gaba suke da mala'iku, kai kuma bawan Allah musulmi da cewa ai bale ya zama wajibi a kanka ka so mala'iku gaba ɗaya, saboda suna san Allah, ba sa saba Allah. San su da kake dan Allah, lada ma za ka samu wajen Allah subhanahu wataala. So sai masoyi da cikin mala'iku ya zo, faqala, ya ce da shi, inna Allah auha ilayya kaza wa kaza, lalle Allah ya mun wahayi kaza da kaza. Fa kallama malakal maut, sai magana da mala'ikan mutuwa, hatta azdada amalan. Fa kallima malakal maut, ka yi magana da mala'ikan mutuwa zai gwada mun mutuwa, hatta azdada amalan, har na zo wai na ƙara aiki. Fa hamalahu baina janahihi, sai.
Sai ya ɗauke shi a tsakanin fuka-fukansa guda biyu, shi mala'ika. Sun masa'ada bi ila sama, sannan yayi sama da shi. Falamma kana fi sama'i arabi'a, lokacin da ya je da shi sama ta huɗu, talaqahu malakul maut min hadiran, sai mala'ikan mutuwa ya haɗu da shi. Ya ce kai yaya haka, ya zaka zo da shi nan wajen? Ya ce fa kallama malakul maut fil ladhi kallamahu fihi Idris. Sai shi wannan mala'ika yayi magana da mala'ika mutuwa cewa mala'ika Annabi Idris ya ce yana so ya ɗanɗana mutuwa, dan ya ji yaya mutuwa take, dai sake dagewa ya zage dantse wajen yin me, wajen yin aiki na ƙwarai. Kaji mazaje ko har su yake ɗanɗana mutuwa, kai da kake gudunta, shi gashi neman so yake ji, saboda in ya dawo ya dage da aiki. Sai ce faqala, sai ce aina Idris? Sai ce ina Idris? Qala, sai ce huwa za ala zahri, gashi nan a bayana. Faqala malakul maut, sai mala'ikan mutuwa ya ce ya lil ajab, ya manufa wannan abun mamaki ne. Bu'istu wa qila li uqbid ruha Idris fi samai rabi'a. Yace na yi mamaki dama, ani Allah ya aiko ni ya ce ɗauki ran Annabi Idris a saman sama ta huɗu, to ni kuma na san mutane a ƙasa suke rayuwa, shi yasa na tambaye ka yana ina. Yace faja'altu aqul, sai na kasance ina cewa a zuciyata, kaifa aqbidu ruhahu fi samai rabi'a wa huwa fil ardi, yaya zan ɗauransa yana sama ta huɗu alhalin shi yana ƙasa. Yace fa qabada ruhahu hunaka, sai ɗauki ransa a wannan wajen. Fadhalika, wannan shine qaulullahi azza wa jal, fadan Allah madaukakin sarki, wa rafa'nahu makanan aliyya, mun ɗaukaka shi matsayi wanda ya kasance tsakatsakiya, manufa maɗaukaki kai. Wannan Isra'iliyat ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin waɗannan labaran ya ce da mu, idan alul kitabi suka ba ku labari, kada ku gaskata su, kada ku karyata su, ku ce mun yi imani da abin da Allah ya sokan mana da abin da Allah ya sokan muku, Ubangiji abin bautan mu guda ɗaya ne. Saboda zai iya kasance in irin wannan ne labarin da suka baka, zai iya yiwa gaskiya ne, sai ka karyata, sai karyata gaskiya. Zai iya yiwa kuma ƙarya ne, sai ka gaskata, sai kuma ka ne sai ka iya kasance ka gaskata ƙarya. To saboda haka me za ka yi? Ka ji labarin kawai ya wuce, gaskiya ne ko ƙarya Allah ne masani. Amma da alul kitab za su baka labari irin yadda ya zo a cikin Bible da makamantansu, cewa wai an yi faɗa tsakanin Annabi Yaqub da Allah, har ya daga Allah ya buga shi da ƙasa har so wajen uku. Asuba ta doso, ya ce kai sake ni na je na fitar da rana, sai gane wai da Allah yake faɗa, sai ya riƙe shi, ya ce sai ka samu albarka, sannan Allah ya shafa masa albarka. Zuwa ƙarshen wannan tatsuniya, kana ji zaka ce ƙorin kwas, ka ce ƙarya ne, domin me? Har Allah ne zai faɗa da wani, har ma wani ya buga Allah da ƙasa, ko a kama Annabi Lot kamar yadda yake cikin littattafan su, wai yayi zina da yarsa, ya sha giya, yayi tatul, yayi zina da yarsa. Kana ji wannan zaka ce me? Ƙarya ne. Amma labari irin wannan wanda zai iya yiwa haka ba zai iya yiwa haka ba, ba a gaskata ba a ƙaryata, an gane ko? Amma wannan da muka ba na farko ƙarya ne. Sai na uku wanda ahlul kitab za su baka labari, su baka labarin da Alqur'ani ya tabbatar da shi, dama wannan gaskiya ne, an gane? Sun ce abu kaza ya faru da kaza da kaza, kuma Alqur'ani ma ya zo da wannan abu, kana ji zaka ce gaskiya ne. To labarin su gida uku ne: ko wanda Alqur'ani ya tabbatar da shi, wannan gaskiya ne direct; ko wanda ya kasance ya ci karo da Alqur'ani, ya zo da wasu ababe na tauye haƙoƙi na Allah da manzannansa, wannan ƙarya ce. Da wanda kuma zai zo shi ba wancan ba, ba wannan ba, kamar irin wannan labarin, gaskiya ne ko ƙarya Allah ne masani. Mu za mu haka so shi mu wuce, malam gaskiya ne ban sani ba ni ma, amma dai ga abin da su ala Ka'ab ya ba da labari, zai iya yiwa gaskiya ne, zai iya yiwa kuma ba gaskiya ba ne. Haka nan malamai da dama sun yi maganganu akan wannan, cewa wai Annabi Idris wai ya so shiga aljanna, yana kwaɗayin shiga aljanna, shi ma Isra'iliya ne. Yayi sai ya ce da mala'ikan mutuwa, ya ce ɗan kai na aljanna mana, ɗan gwada ɗauka, ya ce da shi kai gwada ɗauka rai na mana, saboda ya san ba a shiga aljanna sai an mutu.
Dan gwada na je da zafin mutuwa, sai ɗauransa. Daga baya sai da masa daren nasa, ya ce kai, na ji ɗacin mutuwa fa, kai na aljanna mana na gaya take, dan na sake dagewa da aiki. Da ya kai shi ya kewaya, ya ce zo mu fita, ya ce a ai ƙarya ne, za samu wajen zama. Ce a zo mu fita, ya ce a ba inda za ni. Saboda me? Ya ce ai sai ka mutu za ka shiga daga baya. Ce ai yanzu ba na mutu ko ban mutu ba? Ya ce eh ka mutu. Sai magana da Allah, sai Allah ya ce a bar shi, a bar shi kawai. Shine ya kasance a sama ta huɗu a cikin aljanna. Wannan shi ma isra'iliyat ne wancan. Zai iya yiwa haka ne, zai iya yiwa ba haka ba ne, saboda ba dalilin da ya zo na alqur'ani wanda ya ci karo da shi, sannan kuma ba dalilin da ya zo ya gaskata shi. Me za mu kasance shi ma kamar wancan, mun dai ji, ba za mu gaskata ba, ba za mu mai ba, ba za mu karyata ba. Almuhim dai wannan annabi al-Imam al-Bukhari ya ce wa yuzkaru, ana ambata. Kaga kana ji zai iya kasancewa da siga ce ta rauni. Al-Imam al-Bukhari ne yake fada ana ambata an ibn Abbas, an ibn Mas'ud wa ibn Abbas, daga Abdullah dan Mas'ud da Abdullah dan Abbas, anna Ilyasa, cewa wai Ilyas huwa Idris, shine Idris. Kaga yaro na ta magana ko ya ce wasta'nasu fi zalika, sai suka kafa hujja da a cikin haka bi ma da fi hadisi az-Zuhri, da hadisin da abin da ya zo a hadisin Zuhri an Anas, daga Anas bin Malik radiyallahu anhu fil Isra, daren Isra, annahu lamma marra bihi alayhi salatu alayhi salam, lokacin da ya wuce shi, faqala lahu marhaban bil akhi salih wan nabi salih. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo sama ta huɗu, sai ce da shi, sannan shi ke ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sanan da zuwa dan uwa as-salih na ƙwarai, wan nabi salih, da annabi na ƙwarai. Walam yaqul kama qala Adam wa Ibrahim, bai faɗi kamar yanda annabi Adam da Annabi Ibrahim suka ce ba, marhaban bin nabi salih wa wal ibn salih. Wai bai ba su ce, bai faɗa irin wannan ba, marhaba, sanu da zuwa annabi na ƙwarai da kuma ɗa na ƙwarai. Saboda annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ɗa ne nawa? Na annabi Adam. Ɗa ne nawa? Annabi Ibrahim. Sai suka ce da ɗa na ƙwarai. Qalu, suka ce falau kana fi umudi nasabihi, da ya kasance cikin nasabarsa, nasabawa nasaba annabi Idris kenan, la qala, da ya ce kama qala, kamar yadda suka ce lahu gare shi. Amma me malamai suka ce wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, ba gaskiya ba ne. Annabi Idris daban, annabi Ilyas daban. Allah ya bana kuma labari wa inna Ilyasa lamina al-mursalin, ko ya ce hakika annabi Ilyas ya kasance cikin manzanni. Nan ma ce wa zkur fil kitabi Idris, sai nuna ma annabawan daban-daban ne, annabi Idris daban, annabi Ilyas daban. Anan shine dan abin da ya tabbata na tarihinsa a cikin Alkur'ani. A sunna kuma shi ma ba wani abubuwa da suka tabbata na ambatansa. Kenan da wannan ne ya kasance mun kammala da tarihi na annabi Adam da annabi Shis da annabi Idris. A darasi na gaba za mu kawo farkon manzanni na Allah subhanahu wataala, shine annabi Nuh alaihi assalatu wassalam. Abinda muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yi mana. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran. Wallahu a'lam. Assalamu.